أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Allah ta'ala ya sa dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni ne da ku, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke ciki na hani ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta da hannuwa. Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malamanmu. Idan mun ce iyaye, har kakannu sun shiga cikin iyaye da kakannun kakanai. In an ce malamai, shi ne malamanka na cikin malaman malamanka na cikin malaman malaman malamanka, duka wannan sun shiga ciki. Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 69 a wannan wata na Jimada Ula, shekara ta 1441. Yau muna 25 ga wata ko? 24 ko da biyar? To muna 24 ga watan Jimada Ula, hijira shekara ta 1441, darasi na 69. Amma a cikin babi na 43, babu ma ja a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan azumin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Allah ta'ala ya taimake mu. Gabanin karatun ba laifi mu duba tambayoyin akwai wanda suka ɗan yi ma'ana a iya amsawa ko insha Allah, bisa ga gwargwadon abin da lokaci ya sa za mu iya. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin ya hayyu ya qayyum. Ya ce wani ɗan uwa ne yana Jamhuriyar Nijar, ya ce dan Allah idan na zo karatu in miƙa mar saƙon gaisuwa gare ka, Hassan Ahmad Albani daga Yamai.
Allahu Akbar.
Suna buƙatar jin Karatunka. To Allah ta'ala ya sa karatun ya zama mai amfani gare mu. So ka isar da saƙon gaisuwa, ni kuma ina amsawa da wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifa kuma ya kyautata ƙarshe. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, shin maganar da ake cewa za a yanka mutuwa yankan rago ya inganta ko bai inganta ba? Ina akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi na Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, da ke nuna cewa za a yanka mutuwa bayan duk 'yan adam da sauran halittu sun gama mutuwa. Idan ya zama ba wani wanda ake jira ya mutu, kowa ya gama, ba abin da ya saura na mutuwa, to mutuwa ma ana yanka ta. Amma ba fa mala'ikan mutuwa malakul mautu ba, ita mutuwar. Da akwai wacce tsakanin mala'ikan mutuwa da mutuwa. Akwai bambanci tsakanin mala'ikan aljanna da aljanna, Ridwan. Akwai bambancin mala'ikan wuta da wuta. Mala'ikan wuta shine Maliku. Akwai bambanci tsakanin mala'ikan tsirrai da kuma tsirran. Idan tsirrai ya mutu, bai nuna cewa mala'ikan ya mutu. Sau da shi aikinsa ne kula da wanda haka malakul mautu aikinsa shine kula da ita mutuwa ɗin, amma ba shine mutuwa ba. Don haka akwai hadisi muttafaqun alaihi da ke bayyana mutuwa ana yanka ta bayan dukkan mutanen duniya sun kare. Hadisin iya Bukhari, hadisin 4453, cewa mutuwa tana ita ma zuwa ƙarshen rayuwarta. Wato shine sai a ce mutuwa ta mutu ko kuma mutuwa ta rasu. Ya kasa al'amarin Allah babba ne, wani abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ita mutuwar don an gama da mu, kowa an ɗebe shi, to ita ma za a dawo kanta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na ga hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari ya kawo shi hadisi 453, Muslim hadisi na 2893, hadisi ne mai inganci. Wallahu ta'ala alam. Shin malam, in haka ne, yaushe za a yanka ta idan ya inganta? To akwai hadisi da na faɗa na Bukhari da Muslim, ya yi bayanin yadda za a yanka ta. Hadisin ya ce yu'ta bi mautin ka hay'ati kabashin amlah. Za a zo da mutuwa a siffar rago wanda yake mai launin baki da fari, wani ɓangaren sa baki, wani ɓangaren sa fari, haka za a kawo ita mutuwa din. Annabi ya ce fa yunadi munadi, sai mai kira ya yi kira ya ce ya ahalal janna, ya ahalal janna. Sai su dago kansu, kowa ya dago kai ya kalle shi, sai ya tambaye sai ya ce hal ta'rifuna hadha? Sai nuna wannan halittar rago din, sai ce kun san wannan? Sai aljanna su ce na'am, mun sani. Sai su ce wannan ne mutuwa. Shi a wurin Bahaushe mutuwa jinsin mace ce, amma a wurin Ƙur'ani ko kuma a harshen Larabci mutuwa menene? Namiji. Shine kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ba a ce minha ba. To da haka mutuwa namiji ne a Larabci da kuma lafazin Ƙur'ani, amma a wurinmu kuma mutuwa mace ce. Sai su ce mun sani. Sai a kira 'yan wuta su ma, sai a kira su a ce ya ahalan nar, ya ku 'yan wuta, a ta'arifuna haza, kun san wannan? Su ba sai su ɗago kai, sai su ce a mun sani mana. Me wannan? Sai su ce haza al-maut, wannan ai mutuwa ne. Don haka sai kowa a cikin 'yan aljanna da 'yan wuta ya ga mutuwa, ya tabbatar da cewa mutuwa ne. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ce sai a kama mutuwa don tsakanin wuta da aljanna, sai a kwantar, sai a yanka. So lokacin da aka yanka mutuwa kuma babu wani mutuwa da ya saura. Da wannan malamai suka ce ba daga an yi tashin kiyama ba har sai 'yan musulmai da suka shiga wuta a cikin saboda zunubi suka shiga wuta suka yi remedial, an fito da su an mai da su aljanna, ake yanka mutuwa.
Saboda akwai musulmin da ke iya shiga wuta, Allah ya kare mu. Amma in dai ya shiga da tauhidi, duk girman zunubinsa baya dawama a wuta, zai fito a cikinta. Amma dai burin mu kuma shine karfa a shiga wutar. Wannan ku fahimci haka, wai kar ka ɗauka wai bulus ne ce an shiga za a fita. Ita mutuwa, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Kallanta idan akwai hali a lahira, ba ana zuwa kallo ba, wallahi na yafe.
Allahu Akbar.
Yawa, wai a ce bar a tafi, sai Qur'ani ya bayanin yan aljanna zuwa kallon yan wuta, amma zabi ne. To in akwai choice, ni ba zan je in kalla ba. Wannan shine gaskiyar magana, ko kallo ne ni na hakura. Inda aka Allah ta'ala ya sa muka shiga aljanna din dan rahamarsa, to shikenan, mai fita zuwa kallo bismillah sai ya dawo. Mu muna nan a wurin, ba inda mutum zai je. A dawo lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. To da haka na san mutanen mu lokaci da san kallo. In ka shiga ina zaka fita kalla aljanna, ina zaka zaga ka je ka. Allah ya kiyaye hanya, dawo lafiya insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na 69, karatun da ya ja mu da yawa. A ran da muka fara buri na a gama shama'il, a an yi darasi da yawa, darasi 30 duka a gama littafin. To yau ana 69 kuma na ga karatun da saura. To za mu ci gaba da karatu cikin shama'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam, darasi na 69 insha Allah ta'ala, daidai kan babi na 40 da 40 da nawa? 43 insha Allah. Na'am. Ina muka tsaya sati da ya gabata?
حدثنا محمد بن بشار.
Oh, حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya ka a littafinsa ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin Sahihu Abi Dawud, ya ce hadisi ne ingantacce a hadisi na 2201, cewa haddathana Muhammad bin Bashar, Muhammad bin Bashar ya ba mu labari, shine Bundar. قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي ya ba mu labari, عن سفيان, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Mansurin, daga Salim ibn Abil Ja'ad, daga Abu Salama, sannan daga Ummu Salama.
Na'am.
Abu Salma ya karbo daga ina? Daga Ummu Salama. Qalat, tace: ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ban ga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya sumu, yana azumin, shaharaini, watanni guda biyu ba, mutatabi'aini, da ke bibiyan juna, illa sha'aban, sai dai azumin watan Sha'aban, wa Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Don haka an Ummi Salma, daga Ummu Salma, qalat, tace: ma ra'aytu nabiyya, ban taba ga annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, ya sumu, yana azumi na shaharaini, watanni guda biyu ba, mutatabi'aini, da ke bibiyan juna, illa sha'aban, sai azumin watan Sha'aban, wa Ramadan, da azumin watan Ramadan. Kula da wannan, ina aka samu azumin tsofi? Shi a musulunci idan mutum ya tsufa ko mace ta tsufa, shekaru suka ja, ya zama duk shekarun alhamdulillah an kwatanta bautan Allah iya gwargwado, sai a shiga wajen dattijo a same shi a ce masa: "Abba ko babba, za a iya azumin?" Ko ya ce: "Za mu gwada ne." Ba fa in ba za a iya ba fa a bari. Shi na Ramadana fa, in ba zai iya ba ko ya ɗauka aka ga idonsa na kaɗawa haka zai rasa azahar da yake ƙoƙarin tashi ya ɗan rarrafa ya sace, a ce to ka ajiye, shari'a ta yi sauƙi.
Na'am.
In akwai hali sai a ciyar masa. Idan duk yan uwan ba mai iya ciyarwa, ciyarwa ma ya faɗi.
Allahu Akbar.
Saboda su dattawa, dattijuwa da dattijo, ana ɗan sauwaƙe musu. Amma saboda tsabar rashin tausayi, Sai mutum ya gama tsufa, ya yi noma, ya gaji, ya haifi ya 33, ya ɗauki nauyinsu sun zama mutane, ya yi ta yawon gona da kasuwar ƙauye a lokacin ba mota. Idan ya kammala sai a ce to za ka fara azumin tsofi. Musuluncin kuwa? Sai ka ga dattijo ya azumci Rajab da Sha'aban da Ramadan 90. Haba, ai ko kisan kai 60 ake yi, ai ko ka fara ina ka jin 90 haka kawai. Sai ka ga dattijo ya gama ya yi doro, da lafiyansa kalau, amma daga ya kam kuma ga su da juriya, ba wai irin mu ba ne a yanzu. Dan ƙaramin uzuri sai mu rinja maka ai la yukallimu Allah nafsan illa ma haka muke yi. Amma su suna da juriya. Su daman in ma zaka ce su ajiye sai da lallama da lalime da roƙo. In matanmu ne yanzu ne ko wani abu daga ka ce mata ajiye ta ayi yayi kyau shi kenan. Amma mahaifiyarka sai kun buga, saboda su suna da juriya ba irin mu suke ba. Magabatanmu na da juriya akan bautan Allah. Abun da kaga suna ibada sun bari dan shi, wallahi sai an yi da kyar. Sai ka shekara guda da mahaifi ko mahaifiya baka gamsar da su su hakura da azumin ba. Amma kai ɗan ƙaramin uzuri sai ka ce to ya dama an yi sauƙi, daman za ne ta da me da muje, daman bulusun ake nema ka samu. Amma su ba su ɗauki wannan ba. Kula ga wannan gaskiya, azumin da ake ɗora musu na tsofi bayi da asali. Ƙarin bayani, duba littafin Saiful Qati' lin Naza, muhimmin littafi ne, yana da matuƙar muhimmanci. Yayi tanawulin mawdu'in iyaka ce abu ne da bai da asali a addini. Su tsofin nan azumin ma an ce su bari in ba za su yi na Ramadana ba, to ina kuma aka samu ɗora musu azumin Rajab da Sha'aban? Azumin Rajab ɗin nan ni da kai ne za mu yi, azumin Sha'aban ni da kai za mu yi. Kana cikin ƙarfi, ina cikin ƙarfi, sai mu azumce shi. Azumin nafila ne ba farilla ba. Amma azumin tsofi fa farilla aka mai da shi. Sai a sa da tasu yi ta yi abin tausayi. Allah zai saka musu. Don haka fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi bai azumci watanni biyu a jere ba sai Sha'aban da Ramadan. Shin Sha'aban dukka yake ko iya tawai yan kwanaki kaɗan? A magana mafi inganci yana rage yan kwanaki kaɗan, ba duka yake azumta ba. Mafhum? Tayyib. Sati da ya gabata a ƙarshen darasi na fara magana mai muhimmanci akan fawaid, wato benefits, medical ko health benefits na yin azumi. Na yi magana akan intermittent fasting wanda hatta Turawa suna yi. Research da aka yi a Harvard Medical School sun tabbatar da muhimmancin yin azumi a wajen kiwon lafiya, iya da fa'idodi da yawa da sun fi shurin masaki. Wasu daga cikin research da aka yi, an yi da wasu halittu ba mutane ba don a gwada sa su yi azumin, a kuma auna a ga fa'idan da azumin zai iya musu idan sun aikata shi. Daga cikin fa'idodin azumi wanda na yi magana sati da ya gabata briefly akan na farko din shine yana taimaka wajen controlling blood sugar na mutum, kuma insulin resistance yana iya regulating dinsa. So da haka mafiya yawa jama'a da suke da jarrabawa na blood sugar ko wanda suke da matsalan diabetes ko abin da ya kama da haka, na daga cikin abin da ke taimaka musu da ikon Allah idan za su iya shine yin azumi. Azumi na farilla da azumi na nafila yana taimaka matuƙa da gaske wajen controlling blood sugar nasu insha Allah ta'ala. Sannan na uku daga cikin, na biyu daga cikin fa'idodin azumi, yana taimakawa lafiyar zuciya. Ita wannan zuciya da muke da ita, heart, zuciya, azumi bincike ya bayyana cewa in mutum ya da matsala na heart ko kuma yana avoiding samun matsala na zuciya, yawan yin azumi na farilla da kuma na nafila a kwanakin da ya dace ya azumi yana taimakawa cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala don samun lafiyar zuciya. Na uku, azumi yana taimakawa wajen lafiyar jikin mutum gaba ɗaya, ba ma zuciyar ba. Yana promoting health na ɗan adam. Saboda abin da babu muke manta shine fa na daga cikin bala'i shine yawan cin abinci. Ba ka iya tuna asar da na sha magana a kansa a nan, ma mal abnu adam wi'a sharran min batnihi. Fiyayyen halitta ya ce ɗan adam bai da wata jaka a duniya ta bala'i da sharri da fitina da ya ɗauka kamar wannan cikin nasa. Bai da wani bala'i da ya kai wannan. Babu wata jaka da kake cikawa, annabi ya ce, ta bala'i da sharri gare ka kamar ciki. Mafiya yawan sabon Allah fa da ake na rashin gaskiya akan dukiya, ciki na cikin sanadin. Kuma in babu imani fa mutum yana kawai rayuwa ne don ya ji daɗi.
Rayuwa ake don a ji daɗi, a ci kaza, a ci banza, a ci wofi. So kula ga wannan, za ka ga yanzu obesity me yake kawo shi? Ba wannan ciye-ciyen ba ne? Yanzu shekara 30 wa yake da matsala na yawanci obesity irin wannan, ko kuma mutum ya ce maka fat ya masa yawa a jikinsa? A birane an fi ƙauye mai arziki, amma a birane an fi samun matsalan fat. A ƙauye har yanzu kuka suke ci da wake. Me wani fat yake da shi da zai je a rage masa? Kuma shi matsalan tumbin nan, in ka yadda ka yi shi, to rabuwa da shi kuma sai taimakon Allah. Yana zuwa easily, amma ya tafi kuma bala'i. Kuma cin yake kawo shi, kuma kowa ya san haka, kuma mai shirin baya so. Musamman idan mutum ya sa ƙananan kayana da shi, sai ka ji tausayinsa, sai ka ji tausayinsa. Kaga iyalinsa mai juna biyu ba ta da wannan jarabawa, bai kai wannan ba. Ita za ta in ma ta yin wata taran Allah taimaka ta sauke ta huta, shi kuma babu rabuwa ba, zama da kyar, tashi da kyar. Mutum ya zanzare ka yadda ka san kwari aka kafa masa a cikin rigar. Duk menene cikin ne ba, kuma ciye-ciyen ne. Cewa da yana ƙara lafiya, research ne na Harvard Medical School ya tabbatar. Misali mai sauƙi mu duba, mun fi ƙarancin cututtuka a watan Ramadan. Mun fi samun ƙarancin jarrabawa rashin lafiya a wannan lokacin. Saboda mai? Saboda cututtuka da yawa suna da alaƙa da ciye-ciye. In ana yawanci yana kawo cututtuka. Na daga cikin fa'idan yawan azumi, yana taimakawa brain ɗin mutum, ƙwaƙwalwa da zuciya da suke da tasiri wajen functioning na fahimta ko basira ko abin da ya kama da wannan, su yi aiki yadda ya dace. Saboda zuciya da ƙwaƙwalwa suna da tasiri a wuraren fahimtar karatu ko aiki da shi ko abin da ya kama da wannan. So idan kana so brain ɗinka ya functioning ko heart ɗinka ta yi tasiri wajen riƙe karatu da fahimta da basira, to azumi na sawa. Yawan azumi yana taimaka mutum cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara samun sauƙi wajen fahimtar karatu da basira. Sai na nawa? Na biyar. Na daga cikin fa'ida na biyar, azumi yana taimakawa wajen losing weight. In ana so a rage nauyi, nauyin mutum ya yawa, azumi yana taimaka masa wajen ragewa. Mutane da dama yanzu suna da matsala, kowa yana so ya rage nauyi saboda sun ci daɗi a birane, amma ya ragun aiki ne. In kana da arziki ka ƙara weight 10 kg a kwana 60 sai ka ƙara, amma in ka rage 10 ɗin nan, in ka sai kai shekara 6 bai ragu ba. Ba kuwa ke saboda akwai azaba gabanin ka rage, ka daina cin kaza, ka daina kaza, ka daina kaza. Sau da haka azumi na taimaka cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala wajen rage weight ɗin mutum insha Allah ta'ala. Na daga cikin fa'idodinsa da Harvard Medical School suka yi bincike na shida shine suka ɗauki ɓera. Kasan research da yawa da ya shafi mutane akan yi da rat, wato bera. Suka fahimci da aka sa bera ya azumi, sai a gane azumi yana taimakawa wajen rage tsufa. Ba mutuwa ba fa, tsufa, a gane da kyau. Tsufa da bambanci wani lokaci da shekaru. Akwai mutanen da aka gaya maka shekarun sai ga kamar shekarunsu bai kai haka ba, amma kuma akwai wanda aka gaya masa kace dan wannan shekarun ya tsufa haka. Akwai factors da dama da ke da tasiri wajen tsufa. Akwai abubuwa da yawa kuma da suke iya delaying insha Allah ta'ala tsufa in Allah ya taimaka. So azumi na daga cikin abun da yake taimaka maka wajen sai ka tsufan kuma tsufan bai bayyana ba. Sai ka shekara 60, in ka samu yan shekara 22 sai ka shiga ciki zanzaro ku fita, kuma wasu sai ka kasa su, sai ka kasa su. So da haka in kana so ya zama skin ɗinka ya yi kyau, tsufanka ya ɓuya, a daɗe ana gurzawa ko ba a gane ba, to insha Allah ta'ala ka dage da yin azumi. Insha Allah in ka ɗan yi lokaci za ka zo ka gaya mini shine sirrin. Na bakwai, binciken da suka ya bayyana cewa azumi yana taimakawa wajen prevention na kansa. Akwai prevention na kansa da ake yi. Azumi cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala yana taimakawa wajen prevention. Idan ana so sai a dage a riƙa yi. Ga duk wanda yake da history na kansa a family, to yawan yin azumi cikin taimakon Allah Yana iya preventing mutum daga kamuwa da kansa. Da kaga ga diabetes, azumi ya yi amfani, ga kansa mai azumi. Wani zai ce a families ba su da history na diabetes ko na kansa, ko babu history, Allah yana iya jarrabawa. Kuma akwai bambanci tsakanin history da ka sani akwai wanda baka sani ba. Kakanninka da wasu suka rasu baka ma san sunan su bare ka sani a cikin history su. Diabetes kuma ko babu a history, akwai what they call mature diabetes. From the age of 40 to 50 ana iya samun mature diabetes ko da a history ba ku da shi. So da haka azumi yana taimaka maka wajen takaita abincin da kake ci, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Amin.
Insha Allah ta'ala. Na'am. حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن عائشة قالت: لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه لله في شعبان، كان يصوم شعبان إلا قليلا، بل كان يصومه كله. Wannan hadithi ya zo a Bukhari, hadithi na 1969, hadithi ne da yake ingantacce daga Hannad, daga Abda, daga Muhammad bin Amri kala ya ce haddathana Abu Salama, Abu Salama ya ba mu labari, an Aishata, daga Nana Aisha.
Ala Abu Isa.
Eh, to wannan ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne wannan, kawai sharha ne. It's not a hadith. Ai bayanin da nake ne kala Abu Isa, wannan kawai sharha na Imamu Tirmidhi ne, ko dan an saba karanta muku, ba hadisin ba ne. An Aisha, ta daga Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwa yar gidan dattijan arziki, gidan dattawa kenan. Aisha bintu Abubakar Siddiq, ita dattijuwa ce, dattijuwar arziki, sannan kuma baban da shi ma dattijan arziki ne. Mafhum? Tayyib. Qalat, tace: lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasumu fi shahrin akthara min siyamihi lillahi fi Sha'ban. Tace ban taba ganin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana azumi fiye da kwanakin da yake yi a watan Sha'abana don Allah ba. Kana yasumu Sha'abana illa qalila, ya kasance yana azumtan Sha'aban sai ɗan kaɗan, ɗan abin da ba a rasa ba. Bal kana yasumuhu kullahu, haka ne yana azumtan Sha'aban dukkaninsa. Ku riƙe wannan, za mu dawo kai. Don haka na ce lam ara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ban ga manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya sumu yana azumi fi shaharin a wata akthar fiye da min siyamihi azuminsa lillahi ga Allah fi Sha'aban a watan Sha'aban ba. Babu wani wata da yake yawan yin azumi fiye da azumin watan Sha'abana in dai ba Ramadan ba. Ta ce kuma lillah, azumi na fi sabilillahi kenan, shine lillah, wato azumin da ba na farilla ba, azumin da ba wajibi ba. Babu wani wata da yake azumtan azumin nafila kamar watan Sha'aban. Watan Sha'aban shine wata na nawa a musulunci? Wata na takwas. Shine daga shi sai watan Ramadan, shine watan Sha'aban. Mafhum? Tayyib. Tace kana yasumu Sha'abana illa qalila, ya kasance yana azumin Sha'abana sai dan kaɗan ne abin da ba a rasa ba. Yana yawaitan azumin Sha'aban illa qalila, sai dan kaɗan ne abin da ba a rasa ba. Mafhum? Tayyib. Bal sai ta ce kana yasumuhu kullahu, yana iya azumtan Sha'abana gaba ɗayansa. Me ake nufi da kullahu a nan? Dukkansa kenan da yayi dukkan azumin Sha'abana ke nufi? Wannan ka'ida kullahu, akwai abin da a Larabci, ko da ke akwai shi a Turanci, akwai abin da ake cewa wai the wish of the majority prevails. Kaɗan yana bin mai yawa. So idan ya azumci Sha'abana kwana 25, da aka zo sai aka ce to ya yi Sha'aban duka. Saboda mai? Saboda sauran kwanaki huɗu ko biyar sai a rinjayar da su akan abin da yake shine majority. Mafhum?
Tayyib, so da haka abin da wannan yake nufi ne ba wai dukkan Sha'aban yake baya ragewa ba. Abinda yake ishara gare shi ne cewa da ta ce kana yasumu sha'abana illa qalila, sai ta ce bal kana yasumu kullahu, ai illa qalila ɗin nan tunda kaɗan ne bai yi ba, to sai mu ce ma yayi sha'aban din ne dukkanin sa. Shine fassarar abun. Wato sai mu ce ai to ai ya riga ma yayi sha'aban, to me ya saura tunda ɗan kaɗan ne abin da ya saura wanda bai yi ba? Akwai hadisi na Muslim, hadisi na 1156, da idan muka duba shi yana fassara wannan magana da hadisi ya ce kana yasumu sha'abana kullahu, kana yasumu sha'abana illa qalila. Haka hadisi ya ce kana yasumu sha'abana kullahu, kana yasumuhu illa qalila. To wancan hadisi din na 1156 shi ke fassara wannan. Ai yana yin sa kullahu, ma'anar kullahu shine dan kaɗan ne abin da baya yi. To tunda dan kaɗan ne shikenan sai a ce ai yayi shi duka. Saboda mafiya yawa idan majority ya ba da rata da yawa, to ana iya gamewa gaba ɗaya. Min babil misal, jarabawa aka yi, sai aka ce wanda yake so ya samu A sai ya ci kashi 90 cikin 100. Wanda ya ci 100 mai samu? 99, 97, 95 da uku, 90. To kaga duka waje ne suke. Wanda ya samu 100 ina yake? Shi kenan. Shi ne kawai ma'ana. Saboda in grading ake yi, daga sun shiga waje guda ɗaya. Ai kana yasumu sha'bana kullahu, ai kana yasumuhu illa qalila, dan kaɗan ne. To zaka ya riga shiga cikin category ɗaya ne. Mafhum? Tayyib. Da haka yan kwanaki kaɗan yake ragewa a cikin watan Sha'bana insha Allah ta'ala. Kuma wannan magana ce ta Larabawa cewa idan mutum ya yi kwanaki da suka wuce kashi biyu cikin ukun wata, sai a ce ya yi azumin wata. حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا عبيد الله بن موسى وطلق بن غنام عن شيبان عن عاصم عن زر بن حبيش عن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من غرة كل شهر 3 أيام، وقلما كان يفطر يوم الجمعة. Wannan hadisi daga Alƙasim bin Dinar al-Kufi, mutumin ƙasar Kufa kenan. Manyan garuruwa da suka shahara ne da akwai Kufa, akwai Basra. An yi manya-manyan malaman musulunci a wuri din. قال يتي حدثنا عبيد الله بن موسى، عبيد الله بن موسى باب الأباري، وطلق بن غنام دطلق بن غنام، عن شيبان دغ شيبان، عن عاصم دغ عاصم، عن زر بن حبيش دغ زر بن حبيش، عن عبد الله دغ عبد الله بن عمر قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance yasumu yana azumi min gurrati kulli shaharin thalathata ayyam, a hasken kowane wata na kwanaki guda uku, wa qalla ma kana yuftiru yawmal jumu'a, kuma kaɗan ne yake samu ya ma ajiye azumi, ya ajiye azumi ranar Juma'a. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance. Wannan hadisi ingantacce ne idan muka duba ta haƙiƙi da talkhis na Shama'il na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a shafi na 161 ya tabbatar da ingancin hadisi din. Cewa manzon Allah ya sumu yana azumi min gurrati kulli shaharin thalathati ayyam. Me ake nufi da gurra a nan? Shine ishara zuwa ga ayyamul bid. Gurra shine daga haske. Mafhum? A kowane wata yakan yi azumi kamar guda uku. Ga hadisi da baya da muka yi bayani akai ko da na Abu Huraira radiyallahu anhu, wasiya da aka masa. So da haka yana yin azumi a kowane wata kwana guda uku a lokacin da ake da haske. Sai hadisin ya ce wa qalla ma kana yuftiru yawmal jumu'a, kaɗan ne matuƙa da yawa da gaske da yake samu ya ma ajiye azumi ranar Juma'a. Wato hatta ranar Juma'a yana yin azumi. Menene matsayin yin azumi ranar Juma'a? Asali keɓance Juma'a da yin azumi ita kaɗai haka kawai babu dalili, kawai mutum ya keɓance wannan kuskure ne. Amma idan mutum ya azumci Alhamis ya yi Juma'a ya yi, in ya yi Juma'a ya yi Asabar, shi ma wannan yayi. Ai akwai mashhurin hadisi na Bukhari na 1985 da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'a illa ma'a yawm qablahu aw ba'dahu. Kada ɗayan ku ya keɓance ranar Juma'a da azumi, sai dai azumci Juma'a da kwana ɗaya kafin Juma'a, shine Alhamis da Juma'a, ko Juma'a da kwana ɗaya bayan na, wato Alhamis Juma'a da Asabar. Kaga a nan keɓancewa ne ba a so. Wato sai ce yana ma wahala ya ajiye Juma'a, wato a lokacin da yake azumin ranar Juma'a tana yawan faɗowa cikin ayyamul bid, kwanakin farin wata, shine 13, 14, 15. Wato Juma'an na yawan dacewa da ɗaya daga cikin kwanakin. Wannan ya sa malamai da yawa na sunna kamar Sheikhul Islam rahmatullahi alai, Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad da ɗansa Professor Abdulrazak Abdul Muhsin bin Abbad Al-Badri, duka suna da fatawoyi da yawa da cewa idan azumin Arafa, irin azumin Ashura da makamantansu suka fado hatta ranar Juma'a ko ranar Asabar, wanda hadisi ya magana a kai, ana iya azumtar su. Saboda mai abin da shari'a ta hana shine ka keɓance da wani azumi da bai da asali da wannan rana ɗin. Kawai kana so kai azumin nafila ranar, shi aka hana ka. Amma idan wani azumi da aka shar'anta ya faɗo ranar, ana iya azumtar su a cikin magana mafi inganci. Idan an dage an hada da kwana ɗaya kafin nan, to wannan kuma ya yi kyau matuƙa daga sai kamar azumin Tasu'a da Ashura, insha Allah ta'ala. Idan aka yi wannan, wannan ya yi kyau matuƙa da gaske. Amin ya rab. Wannan azumi a sunna shi ake kira na ayyamul bid, shi ake kira da cewa shaharu sabr, saumu shahari sabr, wato yin azumi a kwanakin me? A watan haƙuri. Yin azumi a watan me? A watan haƙuri. Akwai hadisi da Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi ya kawo a Musnad nasa, hadisi na 7577, da Annabi tsira da aminci su tabbata gare ke cewa saumu shahari sabr huwa saumu dahar. Yin azumi na watan haƙuri a matsayin shi azumi ne na rayuwa gaba ɗaya. Idan duk wani wata kake mafi kankanta azumi guda uku, to Allah ta'ala zai baka ladan dukkan rayuwar da kai azumin nafila ne. Kwana uku a kowace wata. In ka dage ka yi 13, 14, 15, to ya yi kyau. In ba a yi wannan ba, to a dage ne da Litinin da Alhamis, ko da dafe-dafe ne a dage a yi. Mutane da yawa sukan ce wai azumi yana ba su wahala. In dai ba wata cuta kake da shi, ce ba a saba ba ne. Duk abin da mutum ya saba baya ba shi wahala. Shi yasa iya daga cikin abin da kullum muke addu'a wa iyaye, duk wanda ya tashi gaban babansa ya san ana kora shi masallaci. Har ma ku je masallacin ku yi ta wasa, ana tsere tsere, wani aje ana kwana a baya, ana buya ma wasan ɓoye ɓoye a bayan makara. Wannan da wayan kan ganganta ma baka zuwa ta wurin da sahu. Duk wannan an yi ta yi. Mu je masallaci muna tsere tsere da alallaka, duk ba an yi ba? Duk wanda ya saba san haka aka rashi ma, har sai a ce sahun kuna can baya ajiye ku, su dattawa suna sahun farko. To wannan shine fa shine tarbiyyar da ba a ci amanar 'ya'ya ba. Amma uba yanzu harkarsa a duniya, 'yansa ba wanda aka tunanin yayi sallah ko bai ba, da ya sallan ya yayi, ana ga wai a cewa yaro ya sallah ma kaman kinsa ake yi. Muna da wata ɗabi'a wai ta son 'ya'ya, son ya sa tarbiyya na lalacewa ba a sani ba. Wannan ba so ba ne, ƙiyayya ne. Ai iyayenmu sun sha faɗa, shine wai ka ƙi naka duniya ta so shi. So ana tarbiyya sai ka nuna kaman kinsa kake yi, saboda duk abin da kai kake so ya zama na ƙwarai, yara ba sa so. Musamman a wancan zamanin da sauƙi, kyale-kyale na da karanci. Abin da aka iya wasa kawai shine ba a kawo kallo-kallo, ka rikin ka samu kallo-kallo kai ta kallo, ko damuna ta yi aje ana sa kafa ana gidan ƙasa, ba shi ake yi ba? To bare yaran da suke da abubuwa na da yawa, yaro iya da intanet, iya da smartphone, yana da iPad tare da shi, ga stations nan a talabijin sun fi guda 100, komai ya iya, ga mota nan mai kama da tom-tom, yana iya shiga lokacin da yake so ya je inda ya ga dama, an kai numfashi kamar tana amsawa, ita ma auto ne. Duk ba haka ake ciki ba? To tarbiyya a yanzu ta fi wahala. A yanzu tarbiyya ɗin ta fi wahala, musamman idan mutum ya samu kansa a garuruwa da suke manya. Har yanzu rayuwar da ta fi sauƙi na tarbiyya shine rayuwar ƙauye.
Gaskiya.
In Allah ya taimaki mutum ya fahimci addinin a wurin, rayuwar tana da sauƙi kuma tarbiyyar na da sauƙi. Amma a biranenmu The more technology ke ci gaba, the more tarbiyya take ƙara wahala. Kuma yaran yanzu ba kullum suke son addini ba. Saboda da iya wanda ka sani shine wanda kuka tashi tare. In ba ku haɗa mutum ba, baka san shi ba. To yanzu akwai Facebook, akwai Twitter. Ɗanka haka kawai ya gamu da wasu, suna India, suna America, suna China. Tana zaune a nan tana chatting da wani na can America, wani na can Australia, suna chatting ko baka sani ba. Kuma kana falon kana zaune kana ta astaghfirullah. Haka ne, tarbiyya tana da wahala. Saboda da iya wanda ɗanka ya ci karo da shi ne suke da alaƙa. Iya wannan ne, in ka kulle gidanka ka huta, amma yanzu ka kulle suna ɗaki suna da unlimited internet. Allah kaɗai san me ake tunawa. Wannan wahala ne tarbiyya. Yanzu abin da ya faru ma shine wani lokaci sun fi sanin wanda ba su tare physically fiye da wanda ake tare physically. Wannan duka ƙalubale ne ga iyaye, dole a ƙara sa ido, a ƙara tsayawa da gaske wajen gyara kurakuran yara, gane me suke yi da waya, me suke da na'urorin zamani, me suke da kafofin sadarwa na zamani, kuma mu tsaya da addu'a Allah ya taimake mu.
Amin.
Da barbarin mutum ba sa kuɓutar da shi sai Allah ta'ala ya tallafa masa. A yi duk abin da za a iya, abin da ya fi ƙarfin mu sai mu roki Allah ta'ala ya tallafa mana ba don mun iya ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na'am. حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن ربيعة الجرشي عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى يوم الاثنين والخميس. Wannan hadisi ya zo a cikin sahihi na Imam Abu Dawud rahmatullahi alai a mujalladi na 4, hadisi na 105, cewa hadisi ne da yake ingantacce. حدثنا أبو حفص عمرو بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان daga Rabi'a al-Jurashi daga Nana Aisha radiyallahu anha, dattijuwar arziki, yar gidan dattijan arziki. Qalat, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance ya taharra, yana kirdado,
Na'am.
yawmal ithnain, sawmal ithnain wal khamis, azumin Litinin da Alhamis, wato Mondays and Thursdays.
Na'am.
Waɗannan kwanaki guda biyu na kirdado. Wani abubuwan babu ko?
Eh, babu. Shi ne yanzu ake. Babu.
To nan barin din ya gasa sai a bi a haka, ka duba ko gaba da nan maybe ka gani. Ana iya samun a saurara ya isa haka. In ka ga wani an karanta ba nan ba, in ba ni na tsallake ba to naka ne aka tsallake, sai ka duba na gaba, nan ba din yana sabawa.
Na'am.
Magabatanmu sun rubuta takardun nan ai ba nan kusa ba ne. Wasu takardun da muke karanta yanzu ka duba a tarihi shekarun sama da 1000 da rubutawa. Sama da shekara 1000. A lokacin nan babu typewriter, babu biro, babu pen, babu takarda. An rubuta hadisan ne wasu a bayan fata, a jikin itace, haka wani yake rubuta takardun nasa. Saboda bai amma su wani abin da Allah musu nima akwai maximum utilization na lokaci. Suna utilizing lokacin na fitan hankali. Amma haka suka yi rubutun wannan falon takarda babu alƙalami, babu tawada ta rubutu da takarda babu ita aka rubuta lokacin da aka yi wannan takarda. Misali da zan baka, ɗauki littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi. Littafi ne mujalladi 4. Iya daga cikin takardun da a duniya ake bayyana ƙarfin karamar ilimi na Ibn al-Qayyim da malaminsa Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi. Manyan takardu ne mujalladi 4. In a yanzu ne da ake ba da shahada za ka raba shi, rubuta wannan kaɗai ya kai a raba wa mutane guda 100 kowa ya samu PhD a ciki. Saboda kowane chapter da ya aiki a kanta da ilimi, wallahi a irin yanzu karatun zamani shi kenan PhD ne an yi an gama. Yasa ilimin su ba dama ka yi quantifying ɗinsa da shahada certificate, ba zai yi ba. An wuce wannan. Kuma da ka suke rubutawa da ba fa ana yi ba, amma kai yanzu pejin sai kai ta shiga kana googling, ba da haka ake ba? Kuma ka gama a buɗe shafin a kira ta jimla ka ɗauka ma ba kai ka rubuta ba. Ba haka ake yi ba?
Ibn al-Qayyim kawai tafiya aikin haji. Sun kama hanya na tafiya, sai zama kwanakin da ake tsammanin a isa da aka yi kirdado a gida sai isa gabannin kwanakin da ake tsammanin isa da kaman akalla abin da ba zai gaza sati ɗaya ba. Kula ga wannan sai ce, to tunda na iso gabannin kwanakin isa kuma ban yi lissafin zan samu ribar waɗannan kwanakin ba, shine sai samu kawai lokaci sai koma gefe sai rubuta littafin a waɗannan kwanakin.
Allahu akbar.
Kawai ne ka tashi za ka tafi Legas da mota, an ci me za ka yi? Za ka tafiya a nitsa ka huta, kan ka gaji, za ka yi kwana 2, sai kai sa a kwana ɗaya. To wannan kwana ɗayan sai ka ce, to bari rubuta littafin mujalladi ɗaya da shi. Kawai da aka yi kenan. Bayi da kwamfuta, babu intanet, babu wani website da zai je shiga ciki ya duba, amma aka rubuta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Ka je ka ɗauki littafin ka karanta, ka ga yadda ya magana akan rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko riga ya saka, riga maka Annabi ya sa riga kaza lokaci kaza, ya yi ibada kaza, ya buɗe babu ya maka magana akan sallarsa ya yake yin ta tun daga farko har ƙarshe, ya gaya maka abincin da ya ci lokaci kaza, ga kaza da yake yi lokaci kaza, ya hau dabba kaza da kaza da kaza, amma bai hau kaza da kaza ba. Duk rayuwar ya haɗa maka ita a ciki. Saboda me? Saboda kwanaki ya samu yan kaɗan da bai tsammanin zai samu ba. Allah ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya sa ba dai kawai mun zo ba ne haka. Bahaushe ya ce wai ya zo duniya kamar bai zo ba ko? To shi yasa dole mu kiyaye, wallahi mu ci ribar lokaci. Har a yanzu in dai kana raye, to akwai damar da mutum zai gyara rayuwarsa ta zama mai amfani, ya ci ribar lahira. In ba haka ba, to mutum sai ya zauna ya zo kaman bai zo ba. Allah ya ji nan ana ce wai wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo. Ya zo duniya kaman bai zo ba. Wannan ya kai mubalaga wajen yabon yayi yawa. Kawai dambe baka gani bai zama ka zo duniya kaman baka zo ba. To daman mawaka haka ne, suna mubalaga idan suna yabon mutum. To hakikanin mutum ya zo duniya kaman bai zo ba shine ya zo duniya ya asarar zuwa. Babu kuma asarar zuwa duniya kamar mutum ya waye gari bai yi addinin sa yadda ya dace ba. Shine asarar zuwa duniya. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan asara din. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka fiyayyen halitta ya taharra, yana kirdadan yawmal ithnain, ranar Litinin, wal khamis, da kuma ranar Alhamis. Yana yawan yin azumi a waɗannan kwanaki insha Allah ta'ala, kamar yadda za mu bayyana nan gaba hadisin da ya biyo bayansa. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم عن عبد الله بن رفاعة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Wannan hadisi a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisin 948, daga Muhammad bin Yahaya qala haddathana Abu Asim, daga Abu Asim, an Muhammad bin Rifa'a, daga Muhammad bin Rifa'a, an Suhail ibn Abi Salih, daga Suhail ibn Abi Salih, daga babansa, daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu qala, ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Babu kalmar qala in annan nabiyya ne, don da ka ce qala sai zama innan nabiyya. A larabcin aka ce kala sai ya zama inna, ba da maka ce kala anna, sai dai kala inna. Amma in babu kala ka goge shi zai zama anna. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, lalle annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, tu'radul a'mal, ana bijirar da ayyukan mutane zuwa ga Allah subhanahu wata'ala yawmal ithnain wal khamis. Ranar Litinin da Alhamis ake kai ayyuka sama wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk Litinin za a tara ayyukan da muka yi daga na Juma'a, Asabar, Lahadi da na Litinin, sai a hada sai a tafi da su. Na Talata, Laraba da na Alhamis zuwa yammaci sai a hada sai a kai su. Wato ana hada ayyuka sai a kai wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce, wa uhibbu, ina son, Ayyu urada, a haura da ayyuka na, amali, ayyuka na, wa ana sa'imun, alhali ina azumi. Kawai abin da nake buri shine aiki na ya je wajen Allah subhanahu wata'ala ina me? Ina azumi. Saboda me? Saboda ya fi daraja a ce yanzu ma mun bashi yana azumi. Akwai abin da ya kai wannan gata? An kai aikinka na alheri kuma an barka kana cikin aikin alheri. In ka kula, akwai bambanci tsakanin azumi da sallah. Sallah muna yi mu kammala mu fita mu dawo, amma an ka ɗauki azumi har ka gama kana cikin sa ne. So duk waɗannan awoyin da kai cikin ibadar azumin kake.
Na'am.
Sallah latan da aka baka shine cewa wantizaru sala ba'da sala fa zalikumur ribat. Amma shi azumi duk awoyin da kai cikin ibada kake, ko bacci kake kana cikin ibada ce, don da wannan azumin kake yi. In ban ɗaki ka shiga azumin kake da shi kake yi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Saboda shi ne garabasan azumi, shi a cikinsa kake gaba ɗaya baka dainawa. Za ka yana so a kai azuminsa, a kai ayyukansa na alkhairi alhali yana cin azumi. Azumi yana da falala da yawa, ya zo da yawa a hadisai, kuma akwai inda Allah ta'ala ya bayyana falalansa hatta yin azumin nafila a Qur'ani. Wa zai bani misali? Akwai ayar da Allah ya kira bayinsa na ƙwarai, ya kira siffofin ayyukansu na alkhairi guda 10, na maza 10, na mata 10. Ƙarshen sai ya ce a addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da lada wanda yake mai girma. Wace aya? Innal muslimina wal muslimat. Ku karanta tare da ni. Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashiina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafidina furujahum والذاكرين الله كثيرا. Kaga ai guda 10 ya hada. Muhallu shahid, wasa'imina wasa'imat, da maza masu yawan yin azumi da mata masu yin azumi. Sai Allah ya kira wasu siffofi guda tare hada da wannan, sai ya ce a'addallahu lahum maghfiratan. Allah ya musu tanadin wata irin gafara. Yaya girmanta yake? Sai ka ta bin nakira indefinite, babu wanda ya san girman sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajran, da lada, sai ce azima. Shi ma azima din bin nakira, yayi babba ne amma ya girman Allah shi ya sani. Wannan na daga cikin garabasan azumi. Azumi na sa Allah ta'ala ya gafarta wa mutum. A zamanin da jarrabawa ta yawa da fitan suka yawa, wannan shine ayyamul fitan, wato kwanakin fitintunu. To fa dole sai mutum ya dage da irin waɗannan ibadu na azumi da qiyamul layl, don muna cikin ayyamul fitan, kwanakin fitintunu. So ayyamul fitan sai an ƙara ƙoƙari wajen ibada. Hakikatan, by all definition, waɗannan kwanakin su ne ayyamul fitan. Irin waɗannan shekarun da Allah ya nuna mana a duniya su ne shekarun fitintunu, wanda ke tsira sai wanda Allah ta'ala ya tseratar da shi. Amma akwai matakan da Allah yake sa ya tseratar da mu, shine mu koma gare shi da yawaita ayyuka na ƙwarai, sai Allah ta'ala ya mana rahama. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka waɗannan kwanaki guda biyu mu dage da yin azumi a cikin su, Litinin da Alhamis. Idan kana yin Litinin da Alhamis, za ka kana samun azumi 8 zuwa 9 a cikin wata guda ɗaya, saboda duk sati kana samun guda biyu. Idan kuma kana yin ayyamul bid ne, za ka riƙa samun guda uku. In kana azumin Annabi Dawud alaihi salam, ya sumu yawman wa yuftiru yawman, za ka riƙa samun kusan kwana 14, 15 a kowane wata guda ɗaya. So in za ka iya siyamu Dawud ya fi. In ba za ka iya ba, Litinin, Alhamis. In an samu jarrabawa, a riƙa yin ayyamul bid. In ya gagara, ko da dafe-dafe ka daddafa, a samu dai Litinin da Alhamis a samu guda uku a kowane wata. In wannan ya gagara kuma lafiyar ka kalau, ban san me zan gaya maka ba ni dai ka. Yawa, saboda bulus din kenan a ce ka yi uku, ka je dai kai ta dafe dafenka, ka zauna ka duba kalandar ka wani Litinin da Alhamis za ka yi. In dai wannan ma ba za ka iya ba, to gaskiya dai ba san me zan gaya maka ba.
Iya dai abin da na san zan iya faɗa kenan. Kuma ga hadisin Muslim da ya bayyana mana falalan da Annabi yake azumin Litinin, hadisi na 1162, cewa yawma wulidtu, a ranar da aka haife ni kenan, sannan kuma ranar da bu'ithtu, aka aiko ni. So da haka kaga wannan duka iya nuna maka shi yana ƙara yin Litinin dan an haife shi a ranar. Ranar me? Ranar Litinin, a ranar aka haife shi sallallahu alaihi wasallam. So ko ba komai ne, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan ya ishi mutum. Wata sura kenan? Ahzab. Aya ta nawa za ku ga mu? Aya ta 35. Zadakallahu ilman wa imana. Zai zama aya ta 35, haka ne. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد عن معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن منصور عن خيثمة عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من الشهر السبت والأحد والاثنين، ومن الشهر الآخر الثلاثاء والأربعاء والخميس. Wannan hadisi shi ma ya zo a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1040, daga Mahmud bin Ghailan, daga Abu Ahmad, daga Muawiya bin Hisham. Su biyun nan na ƙarshe, Ahmad, Abu Ahmad da Muawiya, suka ce haddathana Sufyan. Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alai ya ba mu labari daga Mansur, daga Khaythama, daga Aisha radiyallahu anha. Duk waɗannan hadisan na mamar mu ne na Aisha radiyallahu anha. Dan ibadu irin wannan na gida, iyalan mutum sun fi kowa sanin abubuwan da yake yi. Wani zai fito ofis ko ya tafi kasuwa yana azumin ba a sani ba, amma a gida akwai tsammanin a sani ko an ga yana sahur ko lokacin buɗe baki. Saboda an fi gane mai azumi da lokacin buɗe bakin. Yawanci aka fi gane, amma a waje in ba tayin abinci aka yi ba, zai wahala a fara tunanin ko yana yi. Wani ma bai azumin za a yi ta ya ce a ya koshi. Rashin cin abinci a waje wani yana bai da buƙata ne, amma a gidan mutum zai wahala mai mutum ya azumin ba a gane ba. Sai dai mutanenmu na magabata akwai wanda sun yi azumi daga cikin tabi'ai, atba'u tabi'ina, hatta iyalansu ba kullum suke sani ba. Iyalan ba a kullum suke sani ba. Shi yasa kake ga in ka duba sunna sai ka ga alaka tsakaninsu da Allah tana da kyau matuƙa da gaske. Matuƙa da gaske, ga suka wani ayyuka sai kamar mala'iku ne. Saboda in alaka tsakanin mutum da Allah ta yi kyau, akwai abin sha'awa a ciki. Akwai Muhammad bin al-Munkadir yana kawo kissar wani bawan Allah da ya gani a garin Madina. Ya ce a zamanin tabi'ai, atba'u tabi'in, an yi fari na rashin ruwa. Aka yi ta fitowa, aka yi ta addu'an shayar da fari, sallan shayar da fari, Allah ta'ala bai ba da ruwa ba. Ya ce ranar ina zaune a masallacin Madina sai wani mutum ya shigo, bai ganni ba, bai san ina bayansa ba, sai ya wuce gaba sahun farko da hantsi haka irin kamar ƙarfe 8, 9 ko 10, sai ya kabbara ya nafila raka'a biyu. Ya idar da sallah sai ya daga hannu ya yi addu'a addu'a, sai ya ce wallahi Allah sai ka yi ruwa. Mutanen garin annabinka Annabi Muhammad sun roƙe ka ruwa, Allah ka hana su, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Wallahi na ce Allah sai ka musu, ya rantse. Muhammad bin Munkadir rahmatullahi alaihi ce nace wannan wani mahaukaci ne. Kai muna ta roƙon ma mun kaskantar da kai baban ba ka gaba kana rantsuwa, kana rantsuwa, ko tun yaushe kuke da kaza. Yace ina ga kaman ko ya tabu ne. Yace kawai bai saki hannu ba, bai sauke hannu ba, yana ta yi can da na leka ta waje sai na ga ana ruwa.
Allahu akbar.
Mutumin na yana addu'a can sai ya duba sai ya ga ana ruwa, sai shi kenan. Sai ya godiya ga Allah sai tashi ya fita. Shi kadai ya shigo yayi, amma da duk garin an taru an yi. Yace kuma ni ina garin ban san shi ba. Wato su a sahun ma ba wataƙila ba kula ke ganin su bayan liman ba. Ana ganin sa ba kowa ba ne, amma alaƙar sa tsakaninsa da Allah tana da kyau. Akwai sirri. Ya ce abun ya ban sha'awa. A zahar ta zo daga ya shigo ya sallah ya fita, la'asar ya zo, magariba ya zo, isha ya zo, asuba muka yi. Sai ce da ya tafi ran farkon sai na bi shi na ga gidan da ya shiga daga nesa saboda in gane. Wato kenan ka gani yana da matsalar addu'a zai zo yi ya kamun kafa. The following day sai in tafi da hantsi na gani, sai na gan shi a ƙofar gida da ɗan rufarsa, ashe baduku ne. Ga fata sai aiki ke jama'an taru, kowa kawo aiki, wani za a gyara mar jakarsa, wani za a gyara takalmi, Kowa da irin bukatunsa da ya kawo amar gyara. Yana gani na yi sallama, ya amsa, yana murmushi, ya tare ni, ya ce, "Ka zo a maka aiki ne? Zauna, bismillah." Ya gama da jama'an, ce, "Gaskiya ranka yadda ba aiki ya kawo ni ba. Ni na ga wani abu ne da kai jiya a masallaci, kai rantsuwa, kai addu'a." Ya ce sai na ga hankalinsa ya tashi, gabansa ya faɗi. Ashe da masa wai har ya roki Allah wani ya gani? Shi ɗauka ba wanda ya gani saboda bai so wani ya gani ba. Hankalinsa ya tashi, ya ce ya yi fushi da ni, da ƙyar na ba shi haƙuri na gudu. Ya ce guduwa ne saboda yadda na ga ya kusa da abin ya bani tsoro. Ya ce daga nan na ga sallah ta zo ta azahar ban gan shi ba, la'asar ban gan shi ba, magariba, asuba, kwanaki suka ina ta jira dai ya zo in ƙara ba da haƙuri, ban gan shi ba. Don koma gidan tambayi suka ce, "Ai dama mu ma kai muke nema turan da ka zo ka gana da shi a nan ka tafi, hankalinsa ya tashi, ya tattara kayansa ya bar gidan nan, ba mu ƙara jin duriyarsa ba." Ba wanda ya sake duriyarsa, ya tafi ya shiga duniya. Sai za a iya zauna a cikin garin da wani ma ya san sirrin tsakaninsa da Allahnsa? To mu yau idan kai addu'a aka amsa, sai ka buɗe shagon addu'a hada receipt, sai an zo an yi matsalar mu kenan. Wallahi har receipt za a fara yanka. Ka zo addu'ar akwai receipt din miliyan 5, akwai na 100,000, akwai na 50,000, akwai na 5,000. Addu'ar ma sai da receipt, kuma ka yi receipt ka bi layi. Ai shi yasa wasu abubuwan namu sai a hankali. Ba ka san ana karɓan receipt na addu'a ba yanzu? Ba ka taɓa ga addu'ar da ake ba da receipt ba? Ana yi, ana yi. Shi kuma wani an ga yayi ma a garin ya gudu. Mu kuma sai mu ci a mu mun yi za a amsa, ku zo zo ka yanki receipt, ka je can a baka receipt, ka zo ka bi layi. Mutum ya zauna ya ta muzurai. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ai al'amuran namu dai Allah ta'ala dai ba mu ikon gyarawa. Na'am. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance ya sumu, yana azumi, mina shahari, a wata, asabat, wani lokaci ya zama Asabar, wal ahad, da Lahadi, wal ithnain, da Litinin. Wa min ash-shahr al-akhar, wani wata kuma ya zo sai ga yayi Talata, Laraba, Alhamis. Wato abin da wannan ke bayyana mana, ayyamul bid na sabawa daga wata zuwa wata. Wani wata sai kwanakin farin watan da ake azumin 13, 14, 15 sai faɗo Asabar, Lahadi, Litinin. A wani wata sai faɗo Talata, Laraba, Alhamis. Ya halatta fa duka ka yi, ka riƙa yin Litinin, Alhamis. In ayyamul bid suka zo kuma su ma ka yi su duka guda uku, 13, 14, 15, saboda fa'idodin azumin gare mu. Idan fitintunu suka yi yawa, ayyamul fitan, to ana buƙatar yawaita yin azumin nafila, musamman idan Allah ta'ala ya baka lafiyar da kake iya yin azumin. Wannan ya daga cikin mafi girman ni'ima, Allah ya baka lafiya. Kuma yadda na faɗa, sabo ake yi. Iyayenmu suna sa muna azumi tun ba mu san menene azumin ba. A lokacin tunaninmu shine ana kin mu. Amma in jikinka ya saba, ba ka san yaushe ma kake yin ba. Amma in ba a saba ba, akwai matsala. Yanzu wannan zaman da muka yi na ta'alim, akwai wanda ka ɗauko shi awa ɗaya daga nan ba zai ƙara zuwa ba, saboda kwata-kwata bai saba ba. Sai ya tab kallon agogo. A zaman nan da muka yanzu ya kalli agogo kamar sau 100. Shi kaɗai sai ta kalle kalle, ya yi ta hamma, yana rufe bakinsa, ya buɗe waya ya duba ya ajiye. Ba zai iya ba. Kai kuma kana ga awa ɗayan take take yi, shi kuma ba zai fahimta saboda bai saba ba. Amma ka kai shi temple ɗin taɗi inda suka saba, daga ƙarfe 7 na yamma sai kai ƙarfe 2 na dare. Kuma idan aka yi aka yi sai half time, can bayan minti 10 sai ga ya taso da wani sabon labari, kuma ko me sai ya yi comment. Amma kai in ya kai ka wurin sai ka ji duk wajen babu daɗi, sai ka ci kai gare mutum ya je gida ma ya samu iyalansa, ai ya fi alheri. Amma shi a wurin kuma sai kowa watse tukunne ya tashi. Shi yasa kowa da aikin da Allah ya sauwake masa. In wani na mamakin ka kana azumi ka taho ta alim, to shi yana sana'a sai ka ga shine abin tausayi, amma bai gane ba. Shi bai jin wani abu. In a sana'arsa ne zai yi, zai bai dame shi ba. In taɗi ne zai yi, in kallon ƙwallo zai je daga nan sai daga har Ingila, ya je kama hotel, ya sayi tiket, ya zauna, ya je shiga wajen kallon ma ya biya. Mai kallon wasa da receipt da ticket shi yake mamakin mai zuwa wa'azi ta alim ba ticket. Kai fa kyauta ne, fi sabilillahi ne, amma shi biya zai yi. Kuma kai babu ticket din jirgi, ba hotel, amma shi duk da wannan amma mamakin ka yake yi.
Kuma ga muna wani abu, mutum da gangan zai ki ibada, an taba ce wallahi shi haka Allah yi shi. Kana zaune mutum ya maka miƙa ya ce wallahi haka Allah ya da ba na iya sallar asuba a jami'i. Haka zai miƙe ba ko shi haka Allah yi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ibada. Allah ya ba mu ikon horar da 'ya'yanmu akan ibada. Sai mu dage mu horar da su. Yanzu irin wannan azumin kaji sai ka sa yara su fara yi. In yaro ba zai iya wuni ba, sai mu yi irin azumin da iyayenmu suke sa mu yi, sai a yi rabi zuwa 12 ko ɗaya sai a karya. Kun tuna wannan azumin? Ai ana yi, sai a ce an yi azumin moɗa, sai a ce ba ci sai shan ruwa. Duk wani azumin akwai shi. To ai a intermittent fasting yanzu akwai azumin shan ruwa ba cin abinci, kuma yana da amfani ga lafiyar. Sabo ne, mu dage mu sabar da 'ya'yanmu da waɗannan ayyuka. A ajiye yara, a bawa kowa ƙur'ani ya awa ɗaya biyu kuna karatu. Idan suka saba, in sun girma an ce su bari ba za su bari ba, amma in ba su saba ba, a gaba aka ce su yi ba zai yi a yi ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.